Shin kun taɓa shan antibiotics ko maganin mura? Baka zama farau ba har idan ka taɓa, sai dai akwai buƙatar ka fahimci cewa ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun ce antibiotics ba shi da wani tasiri akan mura, kasancewar ƙwayar cutar virus ce take sanadin masassara. Antibiotics yana tasiri ne ta hanyar kashe ƙwayar cutar ko kuma hana ƙwayoyin cutar ƙyanƙyasa. Idan haka al'amarin ya kasance, menene bambanci tsakanin cutar da ƙwayar bacteria ke sanadinta da wadda ƙwayar virus take sanadinta? Ga abin da ƙwararru a cibiyar Mayo a nan Amurka suke cewa. Ƙwayoyin cutar virus wata halittu ne ƙanana waɗanda suke rayuwa cikin rigar da ke ƙunshe da sinadarin protein mai gina jiki. Suna buƙatar shiga jikin wani don su samu damar ƙyanƙyasa, inda suke haifar da cututtuka kamar mura, influenza da HIV. Ana hana ƙwayoyin cutar virus ƙyanƙyasa ne ko kuma shiga jikin mutum da maganin antivirus. Waɗannan magungunan suna dogaro ne da garkuwar jikin mutum don ba da kariya. Cututtukan da ƙwayar cutar virus ke haddasa su suna daina tasiri ne da kansu da taimakon garkuwar kulawa da kuma garkuwar jikin mutum. Sannan kuma ita ƙwayar bacteria a ɗaya ɓangaren ana ayyana ta da microorganism, wato wacce take rayuwa ba tare da ta shiga jikin mutum ba. Tana iya rayuwa a cikin muhalli ko ma jikin mutum. Suna haddasa cututtuka irin su strep throat, cututtukan sanyi da tarin fuka. Galibi ana maganin cututtukan da ƙwayar virus ke haddasa su da antibiotics. Ko da yake rashin tasirin maganin antibiotics ya zama abin damuwa wanda yake buƙatar kiyayewa sosai wajen amfani da rukunin waɗannan magungunan.